Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu gungu na 'yan mata da aka kamo, waɗanda wasu suka yi kirarin 'yan jihar Kano ne, wasu kuma suka yi kirarin ma su 'yan Nijar ne. An kama su ne a wani hotel a birnin Katsina. A taƙaice dai suna bibiyar maza a guraren iskanci. Dukan su suna ɗauke da kayan talla, duk da yake a gurin babu, amma dai sun ce inda aka kama su a can suka bar kayan talla ɗin. Abin mamaki, dukansu kamar bisa al'adar sauran wato ko ire-iren masu laifin an kama, hujjar da suke baiwa me yasa suka aikata wannan shine kaddara. Wannan kalmar ta kaddara kaddara da zaka rubuta wato daga bakin abin da kake ji daga bakin masu laifi, to da ka cika littattafan duniya da kalmar kaddara kaddara. Kowane mai laifin ya aikata, hujjarsa shine kaddara ce ta sa ya aikata. Wannan fa saboda shine ba shi da gaskiya. Amma inda a ce shi aka yi wa rashin gaskiya, misali a zalunce shi ko a karɓi haƙƙinsa, ba zai sallama cewa kaddara ba ce. Haka mutanen mu suke. Kadariya, aqidar me yake cewa jabariya ta shige su. In an ce jabar, yan jabariya wasu ne waɗanda suke cewa komai Allah ne yake tarsasa bawa yake yi, kawai bawa ba shi da zaɓin kansa. To mutanen mu san zuciya yakan sa mutum ya je shakiyanci da zaɓin kansa da san zuciyarsa, idan an zo za a mai hukunci sai ya ce wai kaddara. Kamar da sai Umar ya faɗa lokacin da aka kama wannan barawo za a yanke masa hannu, ce za ku yanke hannu bayan kaddara ce ta sa ne sada. Sai da Umar ya ce to mu ma ai kaddara ce za ta sa mu yanke maka hannu. To haka za a ba duk ire-iren waɗannan mutanen amsa. Waɗannan 'yan mata waɗanda aka kamo, abin mamaki, yara ne ƙanana masu raunin shekaru, waɗanda da za a ce da kai kowacensu za ka sa mata yatsa a baki ta ce za ka ce watakila ba haka ba ne. Za ka zaci cewa ta saliha ce kamammiyar islamiyya, amma kuma ga inda aka kamo su. Subhanallah. Bayan wannan muna tafa da kuma gungu na samari waɗanda suke 'yan fashi da makami ne, waɗanda aka ci karo da su a jihar Kano, suna bibiyar mutane suna ƙwace musu waya. Ba tare bata lokaci ba, bari mu fara da waɗannan 'yan mata, Allah ya shirye su.
Wane suna ake ce miki ma?
Yar Fulani.
Yawwa. Ke kuma fa?
Bishira.
Bishirawa?
Hamisu.
Ake ce miki?
Shi ne sunana.
Eh, da Bishira ake kiran ki? A ina aka kama ki?
Bakin Gabi.
Hotel. Ai ga an rufe Gabi ko?
Rufe ta ba.
An rufe ta mana.
Gabin?
Eh, akwai da ana shiga ciki har yanzu?
Eh.
Gidan Malam Sale aka kama.
Ainihin ku ke mutum ne ina ce ke?
Kano.
A ina a Kano?
Ɗorayi.
Ɗorayi. Ke kuma fa?
Jihar Neja.
Niger. Ke ya sunanki? Kin ga ki kalle su mana. Haba.
Jamila Sanusi.
Jamila.
Jamila Sanusi.
To, a ina aka kama ki?
Gidan Malam Sale.
A bakin Gabi dai.
To ai duk dai gidan wajen ne.
Yawwa.
Guri ɗaya aka kamo.
Duk guri ɗaya aka kamo.
To, sana'a me kuke yi?
Ni dankali nake da awara.
Ke kuma fa?
Ni kuma kwai nake siyarwa.
Ke kuma fa?
Awara nake sayarwa.
Ina kwanan awara?
Yana can.
Ina kwanan kwan?
Ya ba tare da shi muke yawo ba. Mun sai dan mun Aka kama.
Ya sunanki?
Fatima.
Fatima wa? To, a ina kike?
A bakin Gabi duka aka
A kama ko a bakin Gabi. Ke me kike sana'a me kike?
Gyaɗa nake sayarwa ko yanzu tana can.
A ina?
Bakin Gabi.
Kike sai da gyaɗa. Yanzu ku ba za ku san, ba ku san annabi ya faku ba, ba za ku koma gidajen iyayenku ba. Daga ina kika taho?
Nijar.
Kika taho nan? A Nijar a ina?
Malabi.
Ke daga ina kike?
Ɗan Janku.
Eh?
Ɗan Janku.
Ɗan Janku? To yanzu saboda Allah me yasa kuka baro gidajen iyayenku?
Kaddara.
Eh?
Kaddara.
Kaddara? Wace iri ce kaddara?
Tunda ba wanda zai so ya baro gidan iyayen shi a haka nan.
Me aka yi miki?
Kaddara kawai, kaddara
ce kawai ta
Kawai haka nan kuka ga dama kuka fito daga gidajen iyayenku ko wani abu
aka ya za a yi mutum ya ga dama haka nan kawai ya hito kawai don saboda jin daɗi?
To me yasa ba za ku koma ba?
Ba za ka hito haka nan saboda jin daɗi.
Allah ya kawo mana lokacin komawa.
Oh, duk da kun zo hannun 'yan sanda ba ku san cewa karuwanci laifi ba ne?
Mun sani, gobe za mu koma Allah ya za mu koma insha Allah, amma roƙo Allah muke mu koma.
La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To yan uwa, kun da ji jawabai daga bakin waɗannan yara.
Kuma na san duka kun cika da mamaki, wasu kuma suna iya kwalla, musamman iyaye mata, ba wanda zai so a ce yarsa wannan ita ce makomarta. Allah ya kyauta. Abu na farko da za mu faɗi kan wannan yara da aka kamo shine iyayensu suna ina. Wannan yana nuna maka hatsarin iyaye su bar 'ya'yansu su tafi sakaka, ko da nufin neman kuɗi ko da nufin neman karatu. Domin za mu ɗora 'yan talla kaɗai ba, har da 'yan boko ɗin. Domin kamar da yarinya za ta ɗauki talla, wanda wannan shine abin da ya fi shahara, a zuba yarinya talla ta tafi kasuwa ko ta tafi wani gari, dan kamar yara da suke fitowa daga ƙauyuka ma za ka samu an ba su kuɗin mota sun tafi wasu cikin birane ba san me suke ba. A nan ne watsatsin samari na birni suke siya musu manyan wayoyi su ba su, ko kuma waya madaidaiciya wacce za su iya waya da su, ko wacce za a iya tura musu abu na shaƙiyanci a waya su gani, su riƙa bibiyar su a ƙauyukan su, a bakin wato dannin gidansu, ko me ake cewa riga wannan garkar jikin gidansu, wani dai guri daga cikin guraren da yake guri ne na sirri a ƙauye, sai su je su watsa su da sunan zance. Nawa aka kama daga cikin samari masu bibiyar 'yan mata 'yan ƙauye 'yan talla? Ba su kirgo ba. Da waɗanda yarinya za ta kawo musu tallar abu, su ce za su siye abin gaba ɗaya, musamman idan ta yi kwante in ta koma gida za a dake ta, sai su ce za su siye abin gaba ɗaya amma ga abin da suke so. 'Yan mata nawa aka yi wa ciki? Shi yasa irin waɗannan yaran 'yan talla, wata kai kana ganin ta kai ka san ba haka take ba. Banda kada a ce kai kazafi, a kowace kana ganin yadda jikinta ya nuna, to zai wahala a ce wannan yarinya bata san ɗa namiji ba, don ba ta da irin kakkamewa irin ta budurwa, komai na jikinta yana ishara da cewa fa akwai wani abu a ƙasa. To wannan shine musibar da muke ciki a yanzu, da nufin neman kuɗi ana tura 'ya'ya mahalaka suna ta halaka. Allah ya kyauta. Kuma duk macen da aka samu da laifi na zina irin wannan, misali yarinya da za ta tafi talla ta tafi wajen iskanci, shin kana da amincin in ka aure ta za ta daina? Allah ya kyauta. Abin da shafi janibin ɗalibai waɗanda suke tafiya kwalejoji, jami'o'i, nan ɗin ma akwai ƙalubale ga iyaye. Ka tura 'yarka jami'a baka bibiyar ta, musamman waɗanda suke barin yaran su ba sa zama a hostel sai dai su kama ɗakin haya a waje. Ka tarar da gida ne da samari da 'yan mata, wani ɗakin ma da maza da mata a ciki. Nan ɗaki ne ga ɓangaren mace can, ga gadanta ga gadon shi, haka za a je a rayu. To wannan abin babu abin da zai janyo wa iyaye sai nadama. Haka dole ne uba ya san cewa ya amana ce Allah ya ɗora a wuyansa. Ba ciyar da ita ne kaɗai nauyin amana da Allah ya ɗora maka ba, akwai kula da tarbiyyarta. Sannan iyaye su daina zaton cewa dan ka haifi ya ita ba ta da haƙƙi a kanka, tana da haƙƙi bayan ciyarwa na kai mata tarbiyya. Sannan iyaye su daina zaton cewa dan Allah ya kaddara cewa wani ɗanka ne, haka yana nufin kamar da shi dabba, ba tare da kayi duba da haƙoƙuwansa ba, kawai ya kawo maka kuɗi ta kowane hali. Kamar yadda waɗancan suke tura 'ya'yansu ta kowane hali su kawo musu kuɗi ta hanyar talla, su kuma waɗancan suna tura 'ya'yansu jami'o'i da kwalejoji ta kowane hali, ko mai za su zo da kwali su yi aikin gwamnati su riƙa ba su kuɗi. Bai damu ta ta samu wannan kwalin ba, shin da ƙoƙarinta ta samu ko da kutsa-kutsanta wajen wasu shaidadun malamai aka ba ta kwalin. Bayan ta samu kwalin da za ta yi aiki a wannan ma'aikata, iyayen ba sa sa ido, shin ya take aikin da suwa take mu'amala? Shin albashin da take ɗauka, buƙatun da take na yau da kullum iya albashinta ne ko ko ya fi ƙarfin albashinta? Babu ruwan iyaye, kawai kuɗin suke so, inda yarsu tana kawo musu kuɗi babu komai. Abin baƙin ciki, wani ma miji ne zai tura matarsa zuwa ga wannan halakar. Kaga mutum mace za ta zo, wato mutum zai zo da mota ko da mashin ya ɗauki matar wani mutum, yana ji yana gani a ɗauki matarsa wai abokin aikin ta ne su tafi wajen aiki. Duk wannan buɗe ƙofar sharri ne a cikin al'umma. Da al'umma da take wannan ta ci Allah ya halakar da ita matuƙar bata tubu ba. Shi yasa musibu suke ta bibiyar mu, Allah ka gyara mana ka kiyashe mu. Amma game da waɗannan ƴan mata, abin takaici, ko in ce waɗannan yara, cewa a daina kiransu da ƴan mata, waɗannan yara game da su yanzu a haka, ire-iren waɗannan yara da ake kamowa a gurare waɗanda suke ga halin gurin ga yanda wajen yake. Kaji an ce an kama yarinya a sabon gari, an kama yarinya a guri kaza, an kama yarinya a guri kaza, gurin da ba yanda za a ce sana'a ta je wajen. Eh, sana'a amma mummunar sana'a ita ce kadai za ta iya kai mutum wannan wajen, amma sana'a ta kuɗi wannan ba zai yi mace ta kai kanta wannan wajen. Irin waɗannan ga su da sifa ta 'yan mata da hijabai da shiga ta 'yan mata, wataƙila irin wannan yangar ta budurwa suna yi, wataƙila ma suna tafiya ana ɗan saka hannu a hijabi, ana ɗan mummurza hannu a cikin hijabi, a zo ita kamammiya ce kada a kalle ta. Wataƙila in kuka haɗu da ita a hanya ta rinƙa muzurai tana hararaka ta gefen ido ya kafe kallo da sauransu. A haka wani zai ɗauka ya je kai gidansa a matsayin ya aure budurwa, yana ta murna yana washe baki budurwa ya aura. Idan da wani abu a ƙasa da ya faru, yanzu mu ce sun yi wani abu tunda ba ce, amma dai an kama su a wani waje. To shi sa aure a wannan lokacin ya shiga wani hali, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi sa wani lokacin in dai ba gama gamsuwa da tarbiyyar budurwa da irin kamewarta ba da irin kular da ta samu a gidansu ba, kaka sake ka aure ta. Duk budurwar da za ta shiga batsa ta fito ta yadda tsiraici yana yawo a jikinta, to kaka sake ka aure ta. Domin duk uban da bai hana yarsa ta bayyana tsiraici ba, to ko fa ba zai iya hana ta ta ba da wannan tsiraicin ga wanda ta so ba, ba zai iya ba. Duk budurwar da ba a bata kulawa ba, ba a bata tarbiyya ba, ba a bata tsaro ba, to kada ka sake ka aure ta.
Da ka aure irin waɗannan 'yan matan masu sunan 'yan mata, gwanda ka je ka auri wata bazawara da ta jima ma da yin aure, wataƙila lokacin da ta aure waɗannan fitintunin ba su taso ba. Ya fi maka alkhairi da ka je ka zakiya irin waɗannan waɗanda in waccan aure ta yi mutum ɗaya ne ya santa a matsayin miji ko biyu ne, idan wuta aure wani kai ne na uku misali, to ita kuma wannan maza 10, 20, 30, wataƙila a rana ma 5, 10 suna iya kewaya ta. Kuma ka auro kana murna wai kai ka aure budurwa. Sai dai in budurci a wajenka shine rashin ɗaurawa mace aure, to shikenan an ji. Ma in har budurci shine ka wato kasancewar mace al'aurata ba wani wanda ya taɓa takarta, tana da tsarki, ba wani wanda ya kusance ta, in dai kasancewar mace ba a taɓa kusantar ta ba ne, to kaga waɗannan ai ba ƴan mata ba ne. Allah ya kyauta. To wannan shine abin da yake faruwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu tabi a duniya da lahira. Ba tare ɓata lokaci ba, yanzu ko barin gabatar mana da gungu na ƴan fashi da makami wanda suke tare mutane a jihar Kano ɗauke da wuƙaƙe suke kwacen waya. Wani alwashi kwamishinan 'yan sanda sabo na jihar Kano ya ce game da waɗannan matasa, duka za mu ji daga bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, yayin da yake gabatar da waɗannan 'yan fashi da makami.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. A kamar yadda mai girma babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, wato IGP Usman Alkali Baba, PSC daga NPM NIPS FDCCFR, wato ya ba da umarnin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. A sabon kwamishinan 'yan sanda da aka kawo wannan jiha, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda ya kama aiki ranar 2 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023, wato ranar Talata kenan. A daga karɓar aikinsa a jihar Kano ya samu rahotanni da dama na yadda waɗansu ɓata gari wato suke fitowa da makamai, suke tara wasu tituna na jihar Kano su ne wa mutane wato fashi, musamman fashin wato wayoyi, kamar titin Zoo Road, titin BUK, titin Hadejia Road da dai sauransu. A bayan ya tattara wannan bayanai, alhamdulillahi dama ƙwararre ne a sashen wato tattara bayanan sirri, wannan ce ta sa aka zauna da sauran gamayyar jami'an 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha, ya kuma ba su umarnin lalle lalle a yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma a tabbatar da cewa an tsaftace jihar Kano, wanda dama akwai wanda aka kama a hannu. Sannan kuma a ranar 6 da ranar 7 ga wata, wato Asabar da Ladi kenan, aka kai daga kammala wato wani ɓangare daga aikin, aka kai ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani, ga su gaba ɗayansu an kama su da ga su nan a dai sau da ake amfani da shi wajen fashi na kayan mutane, musamman waya da babura, sannan kuma da makamai da ake amfani da su wajen yi wa mutane illa ko kisa ko rauni da kuma wato yi musu fashi na kayayyakin su. Haka zalika waɗannan wayoyin da kuke gani a wurin waɗannan matasa gaba ɗaya, a cikin waɗannan kwanaki biyu an kai ga nasarar kama waɗannan wayoyi a wurin su. Mafi yawanci na mutane ne ma ba a san masu su ba, wayoyi guda 28, wanda a cikin wayoyin nan guda 28 da wayannan batira an kikkira mu a cikin mun samu mutum huɗu wanda suka kira bayan an buɗe wayoyin sun ce nasu ne. To waɗannan wayoyin da kuke gani gaba ɗaya za mu nuna muku su, sannan kuma ko Allah zai sa masu su su gani. Kuma ga sunan dama muna tambayar su ɗaya bayan ɗaya wuraren da suke wannan aika-aika ko in ce wannan fashi da makami, wanda kuma za mu bibiya insha Allah duk masu wayoyin nan gaba ɗaya wato za mu nemo su. A zan yi da yaran da za su gane. Na farko da su 'yan fashin ga su nan, wannan layi na ɗaya da layi na biyu da kuke gani gaba ɗayan su layukan nan guda biyu, wannan duka su ne 'yan fashin waya na biyu. Wancan layi na ƙarshe daga wancan na farkon gashi can na kusa da dai saunan gashi nan zuwa wancan gashi can, gaba ɗayan su su ne waɗanda idan an je an yi fashin waya suke siyan kaya na fashi ɗin, gasu nan. Wancan kuma na ƙarshe ƙwararru ne, ga wani mai gashi can da su sauran guda biyu, ƙwararru ne wajen in an yi fashin wayan mutane su yi amfani da wayar kuma su yi musu sata ta akawun ɗinsu. To wannan kama waɗannan ba ƙaramin nasara ba ne, wanda zan ɗauko wasu daga ciki a ku ji abin da suke aikata. Kai taso, wannan shine mun kamo shi bayan ya samu 'yan mata ya yi musu rauni, tsaya daga nan, ya musu rauni sannan kuma ya musu fashi da makami. A kai ma taso, kai ma direba da ya sau taso, kai ɓarawon nan da yake siyan kaya taso, kai ma ɗan gajere, ku hau layi gaba ɗaya duka za mu tambaye ku. A ku dawo da farko, kai ma je ka cika kawo layi, matso kusa daga kanka mana. Menene sunanka?
Sunana Walid.
Na?
Walid.
Walidwa?
Abdullahi.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Tarauni.
To ga ka a wajen 'yan sanda, gaskiya za ka gaya mana me kai aka kamo ka?
Kwacen waya muka yi.
Kwace ko fashi?
Fashi.
To ya kuka yi?
Wuka muka zare, muka ganto ta a hanya, muka tare ta, muka buga mata wuka, muka karɓi wayarta.
A ina kuka buga mata wukar?
A hannun.
Wace irin waya ce?
Samsung ce.
Ya aka yi da ita?
Sai da ita aka yi.
To. A ina aka yi abin?
A nan wajen Ɗorayi ne.
Bayan ita fa?
Sai wata a nan kusa da layin su nan baya, mun dawo mun fito daga layin nasu za mu tafi, sai muka haɗu da wata, su biyu ne da aka karɓo waya.
Na'am. Ya aka yi da wayoyin?
Siyarwa muka yi.
To da me kuke amfani abin hawa wajen yin aikata wannan aika-aika?
Babur.
Eh?
Babur.
Babur. Kun kai shekara nawa kuna yi?
Gaskiya ba mu shekara ba, don wannan shine karo na biyu da muka yi.
Yi min magana da ƙarfi, kai kuma sunanka?
Sunana Aliyu Umar.
Kalli kyamarar.
Aliyu Umar.
Shekaru?
18.
Unguwa?
Jakara.
A ina kake da zama? Kace?
Tudun Nufawa Jakara.
To, me kai aka kamo ka?
Kwacen waya a babur.
Da me kuke amfani?
A babur muke amfani.
Da wani makami kuke amfani?
Ɗan buda.
Ina yake?
Gashi nan.
Shi ne wannan? To, kun kai shekara nawa kuna yi?
Wannan shine gaskiya karo na uku.
Gaskiya fa za ka faɗa.
Shine karo na uku.
Ina da ina kuke tarewa?
Mu 'yan rake muke tsayawa.
Na?
'Yan rake.
Da me da me kake sha?
Duk abin da nake sha.
Mu je na gaba. Suna?
Sunana Nasiru Ibrahim.
Shekaru?
Shekara ta 20.
Unguwa?
Sharaɗa.
To ba mu labari, kai wace rawa kake takawa?
Ni har ga Allah ina kawo adai sau muna fita muna kwacen waya.
Fashi ko ƙwace?
Kwacen waya.
A ina da ina kuke yi?
Daga Zuro zuwa Haji Kyau.
Waye mai adai sau?
Ni ne mai adai sau.
To me ake bakan an yi?
Suna bani 10,000.
To sai wannan gajeren da kuke gani su ne masu siyan kaya. Sunanka?
Ahmad.
Shekaru?
Suleiman, 20.
Unguwa?
Sharaɗa.
To me kai aka kamo ka?
Na sai wayar sata ne.
Na?
Na sai wayar sata.
A wajen wa?
A wajen wani mai suna Sani.
Ka sai sun kai guda nawa?
Guda uku.
To ya kai kake yi?
Ahmad.
Na? Eh, ka kai shekara nawa kana siya irin wannan kaya?
Ɗaya.
Na?
Shekara 1.
Ka san na sata ne?
Na sani.
Kake siya? To me yasa kake siyan na sata? Kai ba mai dan gashin can fito, dan yahu yahu na fito. Ka biya mana me kai. Ina jin ka.
Na sani.
Ka sani kake siya. Suna?
Nasiru Yunusa.
Na?
Nasiru Yunusa.
Shekaru?
23.
Ina kake da zama?
Zage.
To ga kai me kai, kallo mu nan.
Eh, an bani waya ne na sai kati.
Na?
An bani waya ne na cire kuɗi a cikinta.
Ka cire kuɗi. Ka kai shekara nawa kana irin wannan abu?
Maganar gaskiya ba aiki na ba ne yanda ya kamata. Shi ma muna tsaye a bakin layin da yake dan unguwanmu ne sai ya bani wayar da kuma na cira ni ban ɗauki wani abu a ciki ba. Kawai na bashi wayar sai ya ci gaba da tafiya.
To hakan da dai ne?
A ba daidai ba ne.
To ku zauna. Alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin duk inda ɓata gari suke a jihar Kano a tsaftace, a tabbatar da cewa a tsaftace wato wannan jiha. Muna kira ga irin waɗannan ɓata gari su sani da su 'yan fashin wayan da masu siyan kayan wayan da kuma su wayancan waɗanda ake kai musu wayoyin mutane suke musu sata a akawun. To inda a jihar Kano ne duk wanda ya fito fa za mu yi amfani da duk abin da ya kamata na ganin cewa mun yi maganin su. Duk wanda ya ce al'ummar jihar Kano ba za su zauna lafiya ba, muna tabbatar muku da cewa ba za mu taɓa bashi wato ya sake ba. Kuma alhamdulillah wannan aikin za a ci gaba da yi sai an tabbatar da cewa duk irin waɗannan ɓata garin wato sun zo hannu gaba ɗayansu da laifukan da aka kama su da su. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfana a gaban kotu. Wayoyin nan da kuke gani waɗanda ba a samu masu ba za mu ɗauki hotunan su, za mu buɗe su gaba ɗaya. Sannan Allah ya sa masu sun gani za mu sa lambobin waya a ƙasa a kowace yadda za a samu a kira kai tsaye, kuma za a kira mu a lambobin waya kamar haka domin wato a yi bibiya. Akwai 08032419754, sai 08123821575. Muna godiya a kowane lokaci da gudunmawa da kuke bamu. Jama'a, assalamu alaikum.
Alhamdulillah ƴan uwa, Allah ya muku rahama. Na ji daɗin usulubin da suka ɗauko na kiransu da sunan ƴan fashi. Yadda shi Malam Abdullahi Haruna Kiyawa yake tambaya me kai, in ya ce kwacen waya ce ba fashi da makami ba, wannan usulubi ne mai kyau. Saboda musiba, dukkan musiba tana samun mutane ne galibi ta hanyar canjawa abu suna. Mutum ya je ya zama ɓarawo a gwamnatance ce wai alherin ofis ne wannan abin. Sata yake amma alherin ofis ne. In kai magana ce ka hana shi cin abinci, sai a riƙa kiran haram da abinci. Mutum ya fashi da makami a ce wai ƙwace yayi. Kaga kalmar ƙwace ta bambanta da wato fashi, bata kai ƙarfin sunan wato fashi ba. Shi asalin kwacewar ta kai ba wani barazana ta kisa ko wani abu, kawar ta ka gudu.
Shi kuma fashi da makami, ka ɗau makami ka yi barazanar kisa. To a aikace ai fashi da makamin suke, amma ake cewa kwacen waya. Da haka a kira su da yan fashi da makami shine, ba a kira su da yan kwacen waya ba. Kuma na gani abin sha'awa, wata jiha cewa sun yanke, ina ji Katsina ne, na'am Katsina, sun yanke hukuncin kisa, wato yan sanda sun fara yanke zartar da hukuncin kisa akan waɗanda aka samu suna yin fashin waya, kawai an kama su a harbe su. To saboda haka mu ma nan jihar Kano muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya ba da iko ya nuna mana ranar da 'yan sanda za su riƙa duk wanda aka samu da wannan laifin, babu magana a kashe kotu, kawai abin da ke shi. Allah ka kama da ƙarshen wannan fitina, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.